Na amince da luwaɗi da maɗigo, a cewar shugaban Kiristocin duniya mai suna Pope Francis. Masu kallo na, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake sada da ku a cikin wani sabon bidiyon namu. A yau Alhamis 21 ga watan Disamba shekarar 2023, inda nake tafe da wasu ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Insha Allah a cikin bidiyon namu na yau za ku ji cewa shugaban Kiristocin duniya mai suna Pope Francis ya amince da auren jinsi, wato mace ta auri mace, namiji ya auri namiji. Hakan dai ya ɗan jawo cece-kuce a faɗin duniya. Za ku ji cewa wani sanannen kamfanin siyar da kayan sawa na zamani mai suna Zara yana fuskantar ƙauracewar jama'a tare da durƙushewa a sanadiyar wata talla da kamfanin ya yi a kwanan nan wanda ke nuna izgilanci ga Falasɗinawa da ke rasa rayukansu a Gaza. Kazalika za ku ji cewa ƙungiyar Houthis da ke Yemen ta matuƙar addabar jiragen ruwan kasuwancin ƙasashen yammacin duniya, wanda hakan ya jefa ƙasashen cikin wani hali, musamman ma ƙasar Amurka. Insha Allahu labaran da za mu tattauna akai kenan a cikin bidiyon mu na yau. Shugaban Kiristocin duniya wanda aka fi sani da Pope Francis ya amincewa ƙananan limaman Kiristoci na duniya da su riƙa sa albarka akan auren jinsi, wato idan mace za ta auri mace ko kuma idan namiji ya auri namiji. Ta wata fuska za a iya bayyana hakan a matsayin cewa ya amince da luwaɗi da maɗigo. Duk da haka Francis ya nanata cewa aure ana yin shi ne tsakanin mace da namiji kawai. To amma me yasa ya bari ake yin auren jinsi tun da ya san da hakan? Kafin muku bayani, bari an bayyana muku batutuwan da shi Francis ɗin ya yi. An fitar da wata takarda daga ofishin koyarwar Vatican a ranar Litinin da ke ɗauke da wata sanarwa akan sanya albarka ga mutane da ke cewa lokacin da mutane suka nemi albarka, bai kamata a ce sai an yi nazari ko kuma sharaɗi kafin a sanya ba. Ga waɗanda ke neman albarka, bai kamata a ce sai sun buƙata ba kafin a sanya musu. Wannan sanarwa ta yi ƙarin haske akan wata wasiƙa da shi Francis ya tura wasu malaman Kiristoci guda biyu a watan Oktoba shekarar 2023, inda sanarwa ta tabbatar da cewa aure ibada ne na rayuwa tsakanin mace da namiji. Amma kuma bai kamata a hana mutane auren abin da suke jin za su iya kasancewa da shi na har abada ba. Kuma bai kamata a sanya albarka a lokaci ɗaya ba. Ma'ana, bai kamata a sanya albarka ba a lokacin da ake auren namiji da mace da lokacin da ake auren mace da mace ko kuma namiji da namiji. Wannan sanarwa dai ta ambaci auren jinsi da baƙin aure. Wannan takarda ta ƙara da cewa idan irin wa'annan ma'aurata sun buƙaci sanya albarka, to a sanya musu ba tare da an hana su ba. Francis ya yi ƙarin haske akan kalmar albarka, inda yake cewa idan mutane na buƙatar dangantaka mai zurfi tsakaninsu da Ubangiji, bai kamata su kasance a ƙarƙashin matsanancin bincike na ibada ba. Wato idan mutane na buƙatar sanya albarka, bai kamata a ce sai an bincike su yadda suke gudanar da ibadarsu ba, domin hakan zai ƙara musu ƙarfin soyayya tsakaninsu da Ubangiji wanda suke bautata mawa. Fadar tasu ta yi ƙirarin cewa aure haɗin gwiwa ne tsakanin masoyan da ke jin ba za su iya rabuwa da junansu ba. Francis ya ƙara da cewa ya daɗe yana adawa da auren jinsi. A nan da idan aka lura daga baki ɗaya bayanan Francis, ya halatta auren jinsi. Amma kuma saboda kai ya baƙin jini a gurin mabiya addinin Kiristanci masu adawa da auren jinsi da kuma ƙungiyar LGBTQ, shi ma sai ce yana adawa da auren. Kazalika dan ya farantawa mabiyan addinin Kiristanci da ke cikin ƙungiyar LGBTQ, sai ya halatta auren. Wannan dai za a iya kiran shi da ihu bayan hari. To amma aje wannan a gefe, ƙasashen yammacin duniya za su iya yin komai domin durƙusar da duk wanda ya ce zai adawa da abin da suke so. Ƙungiyar LGBTQ halattacciya ce a mafi yawancin ƙasashen yammacin duniya. Kuma Pope Francis yana cin albarkacin ƙasashen yammacin duniya. Idan har ya ce zai yi adawa da abin da suke so, babu shakka za su iya yin komai domin ganin bayansa. Masu kallona, shin me kuka fahimta a cikin bayanan Francis? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin naku ra'ayoyin. Wani sanannen kamfani a faɗin duniya da ke siyar da kayayyakin sawa na zamani da ake kira da Zara yana fuskantar durƙushewa da kuma ƙauracewa kwastomominsa a sanadiyar wata sabuwar talla da kamfanin ya yi a kwanan nan. Wannan dai ita ce tallar. Kamar yadda kuke gani, mace ce a tsaye a cikin wani abu mai kama da baraguzai ko kuma a ce balle-ballen gine-gine, ɗauke da mutum-mutumi lullaɓe da farin tufafi. Wannan talla dai manazarta sun bayyana ta a matsayin izgilanci ga Falastinawan da suke rasa rayukansu a Gaza. Na farko dai, wannan tarkace da matar take ciki yana nuni da yadda Isra'ila ke rusa gine-ginen Falastina a Gaza. Na biyu kuma, wannan mutum-mutumi da take ɗauke da shi lullaɓe da farin tufafi yana nuni da gawawwakin Falastinawa a Gaza. A taƙaice dai kamfanin ya yi amfani da abin da ke faruwa a Gaza wajen yin tallar kayayyakinsa. Amma kuma ba su san cewa zai iya dawo musu ba. A sanadiyar wannan talla da kamfanin ya yi ne, musulmai da wa'inda ba musulmai ba da ke adawa da kisan kiyashin da Isra'ila ke Falastina a Gaza suka shiga yin zanga-zanga akan kamfanin.
Don akwai wasu bidiyoyi da suka fara yawo a shafukan sada zumunta da ke nuna yadda wasu musulmai ke zuwa reshishikansu da ke faɗin duniya ɗauke da wasu abubuwa da ke kamanceceniya da gawawwakin jarirai da ƙananan yara. Wasu kuma sun yi tasu zanga-zangar ne akan shafukan sada zumunta, inda suke shelanta cewa a ƙauracewa kamfanin. Hakan kuma ya matuƙar yin tasiri akan fara durƙushewar kamfanin da kuma koran musu kwastomomi. Amma kuma ba kan kamfanin Zara bane farau. Hakan a halin yanzu tana faruwa akan wani kamfani da ake kira da Starbucks. Sanannen kamfani ne a faɗin duniya na sai da kofi ko kuma in ce shayi. Su ma suna can suna fuskantar nasu. Wannan shela da magoya bayan Falasina ke yi ta ƙara da cewa ba iyakan kamfanonin kaɗai ba, duk wani kamfani da ya nuna jin daɗi akan yadda Isra'ila ke kashe Falasina a Gaza ko kuma yabawa Isra'ila da ayyukan da take yi, to babu shakka za su iya ƙoƙarin su wajen ganin cewa sun durƙusar da wannan kamfani sosai, sannan kuma ya samu koma baya ta fannin ciniki. Dama can duniyar kasuwancin kayayyakin ado ta saba amfani da yanayin da mutane suka fi mai da hankali akai wajen tallata kasuwancin su. Wasu su yi nasara, wasu kuma ya zame musu bala'i. To waɗannan kamfanonuwa guda biyu, Zara da Starbucks, sun faɗa ruwan da ba lalle bane su iya fita, domin su ba su yi nasu tallar a sa'a ba. To yanzu kuma mu koma kan yaƙin Isra'ila da ƙungiyar Hamas. A wannan satin dai, abin da ya fi jan hankali dangane da wannan yaƙi shine ƙungiyar Houthis da ke Yemen. Dalili kuwa shine ƙungiyar Houthis ta addabi jiragen ruwan kasuwancin ƙasashen yammacin duniya. A zahirin gaskiya dai, wannan ƙungiya ta fi kusan ga baki da ƙasashen Larabawa amfani a wannan yaƙi. Domin gudunmawar da ƙungiyar ke bayarwa ya fi jawo hankalin ƙasashen yammacin duniya a tsaye daga baki ɗaya kasuwancinsu ta hanyar riƙewa, tarwatsawa ko kuma kora kowane jirgin ruwan kasuwancin ƙasashen yammacin duniya ko na Isra'ila da ya ƙoƙarin wucewa ta yankin. Wannan jirage dai su aka fi sani da cargo ships da ke safarar kayayyaki da man fetur tsakanin Tarayyar Larabawa da Tarayyar Turai. Jiragen ruwan Isra'ila su ne waɗanda suka fi yawa da girma wajen jigilar kayayyaki a yankin, inda mayaƙan ƙungiyar na Houthi suka ƙara ƙaimi wajen hana waɗannan jirage wucewa. Suna yin haka ne a matsayin mayar da martani ga hare-haren da Isra'ila ke kaiwa Falasɗina a Gaza da kuma hana kayan agaji shiga yankin, inda suka ce ba za su taɓa dainawa ba har sai ran da Isra'ila ta yi ladama. Wannan mataki da ƙungiyar Houthis ta ɗauka yana matuƙar taka rawar gani wajen ƙara tsadar kayayyaki da man fetur a yankin Tarayyar Turai. Idan waɗannan jirgi suka taso daga Tarayyar Turai ko kuma idan za su fita, sai sun bi ta tekun Bahar Maliya, wanda aka fi sani da Red Sea a Turanci. Suna bi ta wata mashiga da ta raba tsakanin nahiyar Larabawa da nahiyar Afirka. A ƙarshen wannan mashiga, a nan ne ƙasar Yemen take, kuma a nan ne ƙungiyar Houthis ke gudanar da ayyukansu. Mayakan ƙungiyar na Houthis suna ba da zaɓi kusan guda huɗu ga jiragen idan sun zo wucewa. Na farko shine idan direbobin suka tilasta cewa lallai sun bi ta wannan hanya, to za su iya ƙwace jirgin ko kuma su ƙona shi. Kazalika za su iya rabe wa 'yan gari abubuwan da ke cikinsa. Na uku kuma shine su koma inda suka fito. Na huɗu kuma su zagaya ta bayan Afirka idan sun ce lallai sai sun kai wannan kaya inda suke so. Magana gaskiya dai, idan waɗannan jirage suka ce za su zagaya ta bayan Afirka, zai ɗauke su tsawon kwanaki 10 kafin su gama zagaye ta, kuma kuɗin da za su kashe ya ninka kusan sau biyar akan abin da suke kashewa idan suka taso daga Tarayyar Turai suka bi ta wannan mashiga zuwa tashar jiragen ruwa da ke Isra'ila. To yanzu kuma alamu sun nuna cewa ƙasar Amurka ta gaji, shine ta fara neman mafita. Amma kuma babu ta yadda za a yi su fara kai hari akan ƙungiyar ta Houthis, saboda hakan zai ƙara tunzura baƙin jinin da ƙasar ta yi a faɗin duniya a halin yanzu. Shugaban Pentagon, wato shugaban rundunar tsaron ƙasar Amurka mai suna Lloyd Austin, ya bayyana cewa wannan ba mataki bane da za su iya ɗauka su kaɗai, abu ne na ƙasa da ƙasa, shawara ce da ya kamata a zauna a yi tsakanin ƙasashen yammacin duniya, inda ya bayyana ayyukan ƙungiyar Houthis a matsayin laifin ƙasa da ƙasa. Yanzu dai Amurka mafita uku take da su. Na farko shine ta fara kai hari akan mayaƙan ƙungiyar na Houthis, amma kuma abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Na biyu shine ta nemi ƙasar Iran ta lallashe su, domin ana gani za su ji maganarta, kuma shi ma ba zai taɓa yiwuwa ba. Iran da Amurka ba a shiri. Zaɓi na uku kuma shine ana ganin cewa ƙasar Amurka tana da ƙarfin za ta iya tilastawa Isra'ila ta daina kai hare-haren da take kaiwa Gaza, amma kuma son zuciya ya hana ta yin hakan. Wannan zaɓi na ƙarshe tana da dama a kansa, domin za a sake yin wani zaman kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai mu jira mu zira wa sarautar Allah ido mu ga abin da ƙasar Amurka za ta yi a wannan zama. Masu kallo na, duka duka a nan ne na kawo ƙarshen labaran namu na yau. Me za ku iya cewa dangane da labaran? Mu haɗu da ku a ƙasa comment section domin jin ra'ayoyinku. Kar ku manta ku follow, ku like, ku share din wannan bidiyon, sannan ku kasance da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni yana ku bashin ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.